Ta ana ta fama ko?
Wayyo. Ki ce kina azumin ki gaba ɗaya.
Ina yi mana, me zai hana ni azumi? Ai in dai ba larura ba abin da yake hana ni azumi.
To mu kin san masu lalura.
Bestie.
Ai muna da lalura wallahi, tun da aka fara azumin nan ko ɗaya ban ba. Hasali ma ƙwarsa ta yi mun kane kane a ciki.
Bestie, anya, anya. Ni ba ga alama wata rashin lafiya tare da kai ba.
Wallahi yanzu ma zuwa ne na same ki takanas ta Kano. Kin san fa na bar gida na koma ɗaya gidan mamanta mu, zuwa na idan da abinci ki bani, sannan kuma mai TikTok.
Abinci da ranar nan tsaka, bestie? Shaɓi, na ka samu abinci? Kai ma ka san in ba lokacin shan ruwa ba. Ya sa ka zo mun muna azumi ka ce in baka abinci?
Wallahi sun.
Wa nake gani a can gurin?
To ni ya za ka tambaye ni ma?
Madoki ba. Ba mu shigo gidan nan da wanda zai ce zai kama wani a cikin ku ba. Abin da zo da mu gidan nan shine jan kunne da nasiha, tare da gaya mana abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a littafinsa mai tsarki, tare da gaya mana abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisinsa masu tsarki, tare kuma da dubayya da irin halin zamanin nan da ake ciki.
Ba da zan baki anjima insha Allah.
To dan Allah ba ni ba na son ai alƙawari ba a cika ba. Kina zuwa anjima ba ya ne miki magana ba, kawai ki ɗauko ki ba.
A insha Allah baki da matsala.
Ba komai, koma.
Ba damuwa.
Akwai wata ko duk lafiya kuke? Ke ba.
Wallahi ina da matsala, bari in kai in faɗa miki.
Allah raba mu da matsala.
Ni magani nika so wallahi.
Allah ya sakwato.
Eh, totolin da ɗan kodin in nan nika so. Tun da ni shigo cikin gidan ga wallahi ban yi kwana ba. Kuma ina so in yi kwana in ɗan huta.
Baki bacci ba.
Wallahi ban yi kwana ba.
Ai ke naki gaskiya kin taro mat. Gaba ɗaya magungunan da zan kawo miki akwai tsada. Saboda haka kuɗinki suna da yawa, kin san nawa ne?
A'a.
5,000 ne. 5,000 zan kawo miki yau. Za ki sha ki baccin ki normal. Ki bacci ki bacci har sai an tashe ki kin ki tashi.
Kai wallahi ina so gaskiya.
Allah sarki, an saba.
Ina so wallahi.
Eh, an saba.
Wallahi.
Ba komai.
In ni
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau. Ya gari?
Lafiya alhamdulillah.
Wallahi alhamdulillah, ya aika.
To masha Allah. Me da me za a ba ku?
Kayayyaki zaki yabo mana kawai dai, kayayyaki na mana.
A'a. Me haka? Saka aka yi? Bayani ko?
To.
To, kaya muke so irin namu na mata, ki je ki ɗauko mana. Komai da komai irin namu na mata.
Ok, kayan makeup kenan.
Eh.
To bari a kawo. Ok, kayan makeup kenan.
Eh mana.
Amma fa banda wanda zai sa ta fari.
Kai, irin namu na mata zaki ɗebo mana.
Shi wannan mutumin naki wata kan na fuskanci ya fiye surutu da yawa.
Eh, bo dai ke dai.
Kina son wannan man?
Yau da haɗu yau. Kawo sa mana ya ke bo mana shi zaki kawai ta zaɓa.
To wannan pastela.
Yebo diki jido su ki saka nan.
Ga Vaseline. Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, zan ɗauki. Tsaya dai.
Ta jama'a, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Annabi Rabi'u Musa ɗan Ibro, wanda kuka sani a cikin gidan hada-hada, ciyaman na gidan hada-hada. To ina fa ƙara tallata muku, ina kuma ƙara sanar muku cewa kun san duk abin da zai zo saboda ku muke yi da mu. To duk abin da zai zo mana na farin ciki sai mun kuma gaya muku. To alhamdulillah dai ana kallon wayannan abubuwa da dama, sannan kuma muna ƙara sanar muku cewa ranar 22 ga wannan watan da muke ciki, watan 4 kenan, April, shekara ta 2022, ranar Asabar kenan ya dace. To ranar za mu ci gaba da sakar muku da gidan hada-hada season 2 episode 1 ranar Asabar in Allah ya da. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta, ranar Asabar in Allah ya da ƙarfe 8 na dare yadda aka saba, duk ran Asabar za mu ci gaba da saka muku. Yanzu mun shiga season 2 in Allah ya da, Allah ba mu sa'a. To saboda haka kar ka sake a baka labari. Sannan ina wa dukkanin ilahirin musulmin duniya barka da wannan wata da muke ciki. Ubangiji Allah ka ibadun mu, Ubangiji Allah sa muna ɗaya daga cikin intattu a cikin wannan watan. Nagode.
Ko 20 ma kai.
Allah ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu, masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Ta Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah mun gode maka. Allah ya ba mu albarka cikin wannan wata da muke ciki, wata mai albarka, mai alfarma, tsarkakakken wata, wato watan Ramadan Karim. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya sa karɓaɓɓe muke yi. Allah ya sa mu ci arziki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To albishirinku, gidan hada-hada za mu tafi season 2 insha Allah ranar Asabar mai zuwa. Insha Allah za mu fara sakar muku season 2 insha Allah. Saboda haka masoya, a ci gaba da bibiyar mu, a ci gaba da kallon kuma abubuwan mu da muke ƙoƙari da abubuwan da kuka ga ba na daidai ba ne, a dinga ba mu shawara ta comment da Allah, mu masu karɓar gyara ne insha Allah. Saboda haka season 2 ma sai ya fi season 1 insha Allah. A yanayin tahowar da muka taho, insha Allah season 2 sai ya ninka season 1 insha Allah. Saboda haka masoya, muna muku fatan alkhairi, a sha ruwa lafiya.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.